Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Takaddama ta ƙare kan batun miƙa mulki a Zamfara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a tashar Waru da TV 24. Idan wannan ne zuwan ku na farko, kar ku manta da danna mana like, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don jin cikakkun rahotanninmu a koda yaushe. Takaddama ta kaure a jihar Zamfara tsakanin gwamnan APC mai barin gado da gwamnan PDP mai jiran gado, bayan zargin cewa ƙananan kwamitocin karɓar mulki na gwamnati mai jiran gado na wuce gona da iri. Gwamnatin jihar Zamfara na zargin ƙananan kwamitocin da zuwa ma'aikatan gwamnati don yin bincike tare da karɓar bayanai, wanda a cewar ta abu ne da bai dace ba kuma ya saɓa wa ƙa'idojin tsarin mulki. Gwamnatin ta ce abubuwan da kwamitocin ke yi tamkar kafa gwamnati ne a cikin gwamnati, inda ta buƙaci da su jira sai an miƙa musu mulki. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Ibrahim Dosara ya shaida wa BBC cewa ƙananan kwamitocin sun kasance suna bin ma'aikatu suna karɓar bayanai da gudanar da bincike tare da karɓar bayanan asusun ajiya domin yin bincike. Dosara ya ce muddin kwamitocin ba su daina abin da suke yi ba, to hakan zai haddasa rikici, inda ya buƙace su da su bari har sai sun hau kan mulki. Duk bayanan da ake da su a ma'aikatar sun tattara sun miƙa wa kwamitocin karɓar mulki, inda za su miƙa wa gwamna mai ci, shi kuma zai miƙa wa gwamna mai shigowa, in ji Dosara. Wannan kenan a nan rahotannin namu suka ƙare. Kar ku manta da danna mana like da subscribe, kuma ku danna ƙararrawa don ci gaba da samun rahotanninmu a koda yaushe.